Najeriya ta samu fiye da Naira tiriliyan 15 cikin watanni 30 a sakamakon cire tallafin mai. Tsofaffin sojin Najeriya na neman a gyara masu fansho biyo bayan ƙarawa sojojin da ke bakin aiki albashi. Likitoci a Sri Lanka sun cire dutse da ya kai girman jariri a marar wani mutum. Ga cikakkun labaran tare da ni Hamisu MD Ibrahim. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa cire tallafin mai da sauye-sauyen tsarin canjin kuɗaɗen waje sun samar da ƙarin kuɗaɗen shiga da suka kai Naira tiriliyan 15.8 tsakanin watan Yunin shekarar 2023 zuwa Disambar 2025. Jaridar Punch ta ruwaito gwamnatin ta ce jihohi da ƙananan hukumomi ne suka samu kaso mafi yawa daga cikin waɗannan kuɗaɗe sakamakon yadda ake samun ƙarin kuɗaɗe da ake rabawa tsakanin matakan gwamnati na ƙasar. Ministan kuɗi mai kula da fannin tattalin arzikin ƙasa Taiwo Oyedele ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai kan sakamakon sauye-sauyen da ake aiwatarwa a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose ya ce da gwamnatin Tinubu na son yin amfani da ƙarfi wajen tafka maguɗi a zaɓen gwamnan jihar Osun na ranar 15 ga watan Agusta, da tuni ta yi hakan don APC ta yi nasara. Sai dai tsohon gwamnan ya ce zaɓen ya kasance mai tsauri, inda duka ɓangarorin biyu suka yi fafatawa mai zafi, kuma sakamakon zai iya karkatawa zuwa kowane ɓangare. Fayose ya bayyana hakan ne yayin wata hira da TVC News, inda yake yin tsokaci kan zaɓen gwamna Ademola Adeleke ya samu nasarar lashewa a karo na biyu. Tsofaffin sojoji sun gudanar da zanga-zanga a ranar Laraba a ma'aikatar tsaro da ke Abuja, inda suka nemi a haɗa da tsofaffin ma'aikatan soja wajen yin gyaran fansho biyo bayan ƙarin albashi da aka yi wa sojojin da ke kan aiki. Tsofaffin sojojin da suka yi zanga-zangar sun ce rashin daidaita fanshon su daidai da ƙarin albashin sojojin da ke kan aiki ya haifar da babban gibi a gare su, kuma hakan ya sa wasu ƙananan jami'an da suka yi ritaya kwanan nan suna samun fansho fiye da manyan jami'an da suka yi ritaya shekaru da suka gabata. Masu zanga-zangar ƙarƙashin jagorancin Kanar Innocent Azubike mai ritaya sun kuma zargi hukumomin da cire masu karɓar fansho daga cikin lissafin kuɗin da za a yi amfani da shi wajen aiwatar da sabon ƙarin albashi da zai fara wakana a watan Satumba. Da yake ganawa da masu zanga-zangar, ministan tsaro wanda sakataren ma'aikatar tsaro Richard Pilonga ya wakilta, ya tabbatar masu da cewa gwamnati za ta magance ƙorafinsu kan gyaran fansho da sauran matsalolin jin daɗinsu, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Tsohon ministan matasa da wasanni Solomon Dalung ya yi hasashen cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai sha gagarumar kaye a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027, ko da kuwa yana da matarsa Oluremi Tinubu a matsayin babbar alƙaliyar alƙalai ta Najeriya, sannan yana da ɗansa Seyi Tinubu a matsayin shugaban hukumar zaɓe. Dalung, wanda jigo ne a jam'iyyar ADC, ya bayyana hakan ne a ranar Laraba yayin wata hira da Channels Television a shirin The Morning Brief. Dalung ya ce sakamakon zaɓen gwamnan jihar Osun na baya-bayan nan alama ce ta abin da ka iya faruwa. Dalung ya ce sakamakon zaɓen gwamnan jihar Osun na baya-bayan nan alama ce ta abin da ka iya faruwa a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Likitoci a ƙasar Sri Lanka sun cire wani dutse daga mafitsarar wani mutum mai nauyin kilogiram 3.1, wanda suka yi imani cewa shi ne mafi girman dutse da aka taɓa samu a jikin mutum. An gudanar da aikin tiyatar ne a makon da ya gabata a wani asibiti da ke gabashin ƙasar. An kwantar da mutumin mai shekaru 55 a asibiti ne bayan ya kamu da shanyewar ɓangaren jiki, sai dai yayin da ake yi masa magani, likitoci sun gano cewa yana da duwatsu a mararsa bayan sun lura cewa yana fama da wahalar yin fitsari. A cewar likitocin, dutsen yana da nauyin da ya kai na jariri da ya kai lokacin haihuwa, kuma girmansa ya kusa kai ƙwan jimina. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanun su. Najeriya ta samu fiye da Naira tiriliyan 15 cikin watanni 30 a sakamakon cire tallafin mai. Tsofaffin sojin Najeriya na neman a gyara masu fansho biyo bayan ƙarawa sojojin da ke bakin aiki albashi. Likitoci a Sri Lanka sun cire dutse da ya kai girman jariri a marar wani mutum.
A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni da na gabatar Yohanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.